A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar kwamitin karta kwana da ke yaƙi da sha har ma da ƙwacen waya a jihar Kano ya bayyana yadda cikin dare suka yi duƙaƙe cikin wasu bacoci tare da yin awon gaba da wasu matasa da ke maye fake da agana da zarar almuru ya keto. An gudanar da sallar alkunuti da sauran addu'o'in neman ɗauki har ma da zaman lafiya bisa jagorancin wasu 'yan Hizba a nan Kano kan abin da suka ce ɗiba karan mahaukaciyar da ake musu shine ya tilasta haka. Jama'a na ci gaba da bayyana mabambantan ra'ayoyi kan yadda iyalan mutumin nan ɗan TikTok Y America suka yi masa ladabi ta hanyar taron dangi bayan sun haɗa family meeting. Har ma dai hukumar Hizba ke cewar hakan ya dace ƙwarai, domin kuwa kamata ya a ce kowane gida an samu wakilin Hizba domin dai yi wa fanɗararru ladabi. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Bari shirin na yau ya faro daga can ƙaramar hukumar Musawan jihar Katsina, ƙaramar hukumar da ke ɗaya daga cikin ƙananan hukumomi a jihar ta Katsina da ke fama da matsalolin 'yan daba da 'yan sara suka, uwa uba da masu garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa, da ƙaramar hukumar ke cewa ta yanke hukuncin ɗaukar wani sabon salo na gudanar da addu'o'i na musamman da nufin da ya kawo ƙarshen lamarin. A cewar shugaban ƙaramar hukumar Dr. Habib Abdulkadir, inda ya bayyana cewa al'amarin fa ya isa, domin kuwa zai wuya ka wuce gida na ɗaya, na biyu kan na uku baka samu gidan da 'yan bindiga suka hallaka wani a gidan ba, ko kuma aka kama mai gidan koma ta walau 'ya'ya da nufin dai neman kuɗin fansa. Haka ne ma yasa banda ɗaiɗaikun mutane da ke yi, ƙaramar hukuma ta ɗauki matakin gayyato alarmomi daga ciki da saƙo da lokunan jihar ta Katsina baki ɗaya da nufin dai yin addu'o'i na musamman duk wata domin dai fatan kawo ƙarshen masu garkuwa da mutane. Mu kuma dawo nan Kano mu je ga yadda hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ƙarƙashin barista Muhuyi Magaji Rimin Gado ke tabbatar da kame daraktan kula da ma'aikata da jami'in raba kuɗaɗe na ƙaramar hukumar Nasarawa da kuma mataimaki na musamman ga gwamnan Kano Mustapha Mai Fada bisa zargin karkatar da wasu kuɗaɗe sama da naira miliyan 105. Majiyoyi masu tushe dai sun shaida cewa ma'aikatan ƙaramar hukumar guda uku bisa umarni sun bayar da naira miliyan 105 ga mataimaki na musamman ga gwamnan domin dai wani shiri da dai har ya zuwa yanzu hakikanin shirin bai kai ga fitowa ba. Sai dai kuma an zarge su da fitar da takardar cikin kuɗi na naira miliyan 105 ga hadimin gwamnan na Kano tun a watan Nuwamba na shekarar da ta gabata, bisa bayanan da aka samu daga wani tsari na sa ido kan kuɗaɗen ƙananun hukumomi. Hukumar dai ta fara bincike ne kan zargin karkatar da waɗannan kuɗaɗe bayan bawa shi SA na gwamnan na Kano Mustapha Mai Fada ya yi layin zana ba shi a jamhuriyar Nijar, ballantana Chad da Kwatano. Haka ma dai daga bisani rahotanni ke bayyana cewa ya shiga hada-hada ta sayan gidaje har ma da ƙoƙarin ƙara aure. Duk da cewa daga bisani an nemi ya dawo domin jin ba'asi da kuma dawo da waɗannan kuɗaɗe, amma dai Mustapha Mai Fada, kamar da yadda waɗancan majiyoyi ke cewa, ya ƙi ba da haɗin kai. Babban dalilin kenan daga bisani aka shiga farautarsa da kuma waɗannan ma'aikata da su tuntuni dama dai suna hannu. Sai dai a yayin da aka tuntuɓi mai magana da yawun hukumar, sai dai har ya zuwa yanzu ba ta yi wani ƙarin bayani a dangane da wannan lamari ba. To muna nan dai muna da ku. A nan kuma gamayyar ƙungiyar kwamandojin Hizba na jihar Kano ne suka gudanar da wani taro na musamman domin sallar alkunuti da kuma addu'o'i da nufin da ya ci gaba da samun lafiya da zama lafiya a ciki da saƙon jihar nan baki ɗaya. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ƙorafe-ƙorafe har ma da koke-koke da kuma sha'ani na tsadar rayuwa ke ci gaba da tsananta, da komawa ga mahalici shine kaɗai mafita a yanzu. Aisha Ibrahim Gwani ta zanta da shugaban wannan ƙungiya a inda ya ƙarin haske kamar haka.
Sunana Hamidun Tanko Alasaka, kwamanda na Hizba na Kano Municipal kuma mai magana da yawun kwamandoji na Hizba na jihar Kano 44 Local Government. Tun magabata sun kafa ta ne da addu'a karatun Alkur'ani, salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi da sirrin da ke riƙe da Kano. Naka addu'a a cikin yanayin da muke ciki na kwamandoji ba wani sabon abu ba ne. Wannan shine sirrin da Kano ta fice ta kuma zama mashahuriya a kowane ɓangare, a kowane fanni. Haka wannan addu'a tun kafin ma mu zama kwamandoji, tun da ake turka-turkar zaɓe muke ta addu'a har muka zama kwamandoji a cikin addu'a muke. Aka shiga turka-turka ta kotu ta shari'a, ka ci ba ka ci ba, a cikin addu'a muke har Allah tabbatar da mai girma gwamnatin jihar Kano.
To babban fatan dai Ubangiji ya ƙara mana lafiya da zama lafiya, Allahumma amin.
A nan kuma an bayyana haɗin kai da kuma taimako a matsayin nasarar da kwamitin nan na karta kwana ke ci gaba da samu da nufin kawo ƙarshen ayyukan shan ƙwaya har ma da sayar da su da kuma satar waya a jihar Kano. A wata tattaunawa da shugaban kwamitin ya yi da filin ƙwarar kira Major General Gambo Ahmad Mai Aduwa ya bayyana cewa ƙazantar waɗancan al'amura musamman ma dai tsakanin matasa shine ya tilasta wa gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf samar da wannan kwamiti, kuma dai har ya zuwa yanzu da dukkan alamu kwalliya na biyan kuɗin sabulu. Manjo General Mai Aduwa mai ritaya ya kuma jaddada cewa babban kalubalen dai a halin yanzu suna da alaka da marawa waɗancan ɓata gari da wasu mutane ke yi baya. To amma dai ya bayyana cewa idan har kere na yawo, zabo na yawo, babu shakka za a haɗu.
Kotunan nan amfanin su kotuna ne na tafi da gidanka. Duk waɗannan mutane waɗanda suke wannan abubuwa idan aka same su ba za mu tsaya mu bi conventional courts ba, kotu wanda aka saba da su iyakaci muna da kotun da ke za a kai su sha yanzu magani yanzu mu samu.
Ga laifin da aka kama mutum da shi kuma dama alƙalai ne.
Yawwa, kaji abin da ake ciki. Don haka ba za mu ce gaba ɗaya mun share wannan al'amari a Kano ba, amma ina tabbatar maka da cewa daga kafa mu abin da ya kawo yau, diloli, dillalai masu sha na ƙwaya, kai in dai ma kana so ka je ka yi bincike, ka je kotunan mu guda biyu, zan baka sunayensu, ka je ka bincika ka ga mutane nawa muka hukunta, mutane nawa muka kai gidan gyaran hali, mutane nawa muka busu abin da ake cewa horo ko kuma jawabi, ka ce musu kar ku sake ko mai makamantansu, jan kunne da makamantansu. Ga su dai ba adadi, abin yana da yawa gaskiya. Mun riga mun sani a makarantu da gidajen aure akwai mata masu harka da waɗannan miyagun ƙwayoyi, akwai dillalai waɗanda suke shiga gidaje sayar da wa mata, su je makarantu a siya lalata mata da yara ƙanana har primary school. Bayan wannan mun riga mun san a bukukuwa irin su bukukuwan sallah, irin su biki na aure da makamantan waɗannan ne inda za a haɗu ba makamantan za su haɗu. Mun riga mun san wannan ma wajeje ne na wannan abubuwa. Misali yanzu kaga za mu fara azumi, to ka saurari zuwa sallah ka ga irin abubuwan da za su shigo.
Manjo General Gambo Ahmad Mai Aduwa mai ritaya kenan, shugaban kwamitin yaƙi da sayar da ɓata garin magunguna har ma da satar waya a jihar Kano. A cikin wancan mako da muka yi ban kwana da shi ne, babban kwamandan hukumar Hizba na jihar Kano Ustaz Aminu Ibrahim Daurawa ya yaba wa iyalan wani fitaccen matashi a shafin TikTok Yahaya Y America, waɗanda suka ɗauki matakin haɗa family meeting da kuma yi masa ladabi ko ta halin kaka. Bayan sun haɗa family meeting tare kuma da turawa duk wanda aka lura yana da ƙarfin faɗa a ji ko kuma na dantse katin gayyata. Suka kuma haɗu gami da casa Yahaya Y America. Wannan dai ya biyo bayan yadda suka lura matashin ya ɗau hanya sake ba ƙaidi wajen ci musu zarafi a wacan kafa ta TikTok da kuma kalamai irin na iskanci da rashin mutunci. Dalilin kenan dai da ƙarshe bayan jan kunnensa a tsawon lokaci, amma dai da dukkan alamu Yahaya Y America a wancan lokaci fa suka lura tamkar ci gaba yake yi da haka. An dai rawaito cewa kwanaki 2 aka shafe bayan family meeting ɗin farko dai, a nan dai 'yan uwan Yahaya Y America suka casa shi ta hanyar zane masa kansa da kuma sauran sassan jikinsa da dorina a gaban matarsa. Duka dai da nufin huce takaici da kuma saita shi ko ta wanne hali, da nufin dai sai ya dawo mutumin kirki yadda yake a da can da kuma kare kima da darajar mahaifinsu wanda tuni Allah ya yi masa rasuwa. Kazalika wayewar gari ma kuwa ke da wuya an sake gano wani shirgege shi ma dai wanda da dukkan alamu bai samu halartar family meeting ɗin farko ba, ya zo tare kuma da tabbatar da nasa hukuncin akan Yahaya Y America, wanda a halin yanzu dai ana da yakinin da dukkan alamu Yahaya Y America yan uwan nasa sun saita shi tare da banning ɗinsa for life daga kan wancan dandali na TikTok. Har ma dai hukumar Hizban ke cewa irin salon da ya kamata kenan a ce a kowane gida duk inda aka lura akwai wani takadari ko kuma wani wanda takadaranci ke bashi sha'awa ke neman sauɗa hanya, to fa a yi amfani da duk abin da ya kamata wajen saita shi. Duk da yake dai bayan faruwar waccan balahira an jiyo wasu 'yan balaja'u na cewa ai abin da 'yan uwan nasa suka yi wa Yahaya Y America tsoho bai fa dace ba, har ma suke barazanar cewa za su ɗauki matakin garzayawa hukumar kare haƙƙin ɗan adam ko kuma kotu don bi masa haƙƙinsa.
To sai dai da yawa magabata da manazarta lamarin yau da kullum na ganin cewa amma tilasta maka sai kayi abin da ya dace, ƙauna ce ƙwarai ake nuna maka, kuma wannan ke nuni da cewa mutum yana da wanda suke ƙaunarsa. Amma da zarar kaga mutum ya shafa lokaci, walau mace ko namiji, yana ta taɓararsa da kuma yin rashin mutunci da iskancin da yake so, babu kuma wanda ya kula shi, wannan ke nuni da cewa ko dai dukkaninsu iri ɗaya ne, ko kuma dai dama ya fi ƙarfin uwa da uba, kwalta kaɗai suka sa a gaba. To Allah dai kyauta. Wanda da hakan ne kuma muke karkare shirin na wannan lokaci daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio, musamman ma Aisha Ibrahim Gwani da ta taimaka wajen kawo muku shirin kamar yadda kuka ji daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio. Abubakar Haruna Galadanci da na shirya shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.